A masu kallon mu a halin wannan, a daidai wannan lokaci, muna yi mana marhaban da kasancewa cikin wannan shiri na kai tsaye daga wannan feji namu, wanda muke tare da babban malaminmu Sheikh Sa'id Aliyu Mai Kwano, ɗauke da ta'aziyya ta wannan rashi da muka yi a wannan ƙasa da kuma duniya ta Ahlus Sunna. Akarmakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, tare da juyayi da nuna damuwa, duk da haka ba za mu faɗi komi ba sai abin da Allah yake yarda da shi. Ido yana zubar da hawaye, zuciya tana bakin ciki, amma ba za mu faɗi komi ba sai abin da Allah yake yarda da shi. Yau ne muka samu labarin rasuwar Dr. Ahmad Ibrahim biyu ke. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, ya daga darajar shi, ya haskaka kabarin shi, ya kuma yalwata mashi kabarin shi. Allah kuma ya kula da abin da ya bari, ya sa albarka da yabo a bayan shi. Babu shakka, ‘yan uwa musulmi, mutuwar malaman sunna wani babban gibi ne wanda ba za a iya cika shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alkur'ani mai girma: awalam yarau anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Ba su ganin yadda muke zo ma ƙasa muna rage ta, muna tauye ta, shin su ne za su rinjaye mu? Abdullahi bin Abbas ya ce wannan aya tana nufin raguwar malamai, mutuwar malamai shi ne raguwar ƙasa da tawayarta. Wannan aya tana da faɗi a wajen fassara. Malamai sun fassara ta da abubuwa masu faɗi kamar da Ibn Kathir ya ambata, kamar da kuma Sheikh Muhammad Aminu Shangeti a cikin Adwa'ul Bayan ya kuma ambata. To cikin ma'anonin wannan aya akwai rasuwar malamai yana cikin raguwar ƙasa. Kuma ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdullahi bin Amr ibn al-As. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki baya zara ilimi a cikin mutane, a cikin bayi, amma yana zara ilimi da karɓar rayukan malamai. Har idan aka wayi gari babu wani sauran malami, Allah bai rage wani malami ba, sai mutane su riki kansu ko su riki wasu mutane jahilai a matsayin shugabanni, sai su tambaye su, su ba su ansa, su ɓace su ɓatar. Wani hadisi yana zaburarwa ƙwarai da gaske akan neman ilimi. Da haka Ayyub as-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala yake cewa ina ganin malamai suna mutuwa, amma kuma jahilai ba su neman ilimi. Yace ku tashi ku nemi ilimi, domin malami da mai neman ilimi suna tarayya a wajen lada. Haka ya tabbata Ali bin Abi Talib ya ce mutuwar malami wani gibi ne wanda ba za a iya cike shi ba har alkiyama ta tsaya. Haka Hassan al-Basri rahimahullah yana da magana kwatankwacin wannan. Ya ce mutuwar malami gibi ne wanda juyawar dare da yini ba ta cika wannan gibi. To babu shakka al'ummar Najeriya sun samu wannan babban gibi Da mutuwar wannan babban malami na sunna, Dr. Ahmad Bamba. Allah ya gafarta mashi, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa aljanna ce makomashi, Allah kuma ya yalwata kabarin shi, Allah ya sanya ma ilimin da ya karantar albarka, ya kuma amfanar da ɗalibai, ya kuma datar da su wajen yaɗa ilimin wannan bawan Allah. Wannan malami ya karanta da Sahihul Bukhari, ya karantar da Muslim, ya karantar da kutubus sunna, har da Muwaɗɗa Malik, bayan ilmoma daban-daban da ya karantar a ɓangaren ilimin zamani, ya karanta da Larabci da ilimin addini. Muna roƙon Allah ya karɓa mashi waɗannan ayyuka ɗin da kuma sanya masa su a cikin mizanin shi. Allah ya yalwata kabarin shi, ya haskaka masa kabarinsa. Allah ya ba iyalinsa da almajiransa da makusantansa da masoyansa haƙurin wannan babban rashi da aka yi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ranar Laraba da ta gabata a cikin wannan mako, wani babban malami ya ce ma Sheikh Salih bin Muhammad Al-Lahidan shi ma ya rasu a birnin Riyadh ta ƙasar Saudi Arabia. Wannan rashi ne ga Ahlus Sunna a mataki na duniya da mataki na ƙasa. Da haka ɗaliban ilimi, ƙalubalenmu mu tashi mu nemi ilimi, mu yi ikhlasi, mu kuma lizimci tafarkin magabata domin mu samu cikawa akan tauhidi da sunna. Ina ta'aziyya, ina cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma faltasbiru waltahtasibu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin ta'aziyya kenan daga bakin babban malaminmu Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau, hafizahullah. Allah ya ji kamalan, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata ƙarshen. Duka-duka ƙarshen wannan shiri kenan da muka kawo muku kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.